Ya aka yi, ya labari?
Ya kwana biyu.
Sa'a da ya aka yi?
Ya kwana biyu Ya sai ka faɗa.
Ka san me kuwa? Yar uba. Yau akwai wata yarinya, Allaji. Tana nan ta shigo, 'yar Abuja, za ka raka ni gunta, dama gun ka zan je.
Allah mutum na.
Allah wallahi nake
Ai kuma dai matsala ta da kai ƙarya.
Oke, ni na cika yi wa mata ƙarya kana nufin?
Ai ke yi wa mata ka ƙarya.
To kai ba ka yi musu?
Ni ai baka taɓa gani na yi wa mace ƙarya ba. Ba na yi wa mace ƙarya.
Oke, Tsaya to tsaya.
kai ka sani.
Ka yadda in na ji wata ran kanewa mace ƙarya ko a waya ne in fasa ma baki?
Na yarda duk abin da kake.
Ka yadda?
Eh, na yarda.
Shikenan, Za mu haɗe
Ni da kai ka sani. Sai mun haɗe yau.
Baby, break up your back. Ooh, ah, just like that. Say make you break up your back.
Kai. Ha? A'a, ya kike kwana biyu? Ai ki bari, ina ƙasar Sudan ne, na zo gida, zan zo gida nan da watan jibi. Ina ganin ai zan zo Najeriya ta ku, yanzu ina Switzerland, amma abin da nake so, saboda ya wasu ayyuka nake so in dan kammala, saboda akwai wasu abokanai nan ina jin za su kai kamar su 22 ne. Ina so in oda motoci irin Farado Farado ɗin nan, ina so zan zo in dan rarraba musu, saboda harkar ta ku ta na gida Najeriya ce sai a slow. Saboda ni ba na son zo garin nan naku Najeriya, kin san he a slow gaba ɗaya kwana da yawa. Ni ina ganin a ke kam ki bari, ke ma zan siyo miki taki, ai ke kin fi ƙarfin Farado. Jibgeggen mota ai kamar irin Honey ɗin nan zan siyo miki. Ok, kin fi son irin wannan? Ai yanzu ki bar kawai, ina so akwai wata ta ɗan mata da suke yayinta, za a zo za a siyo miki ta.